Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai mutum ne na gari.
Gaskiya.
Watakan na saurari wani magana da ya a gidan rediyo.
Allah, mutumin nan mutumin arziki ne. Salamu alaikum. Habadan Allah. Wallahi mutumin nan mutumin arziki ne. Mutumin nan wallahi mai kishin talakawa ne, wallahi na ƙaunar mu. Mutumin nan kuma wallahi mutum ne mai kishin talakawa, mai kishin al'ummarsa wallahi. Wallahi
Kake magana kai, kana magana cikin duhu.
Ha! Ha! Injiniya Dr. Musa Kwankwaso mana.
Me ya faru ne?
Ba ku ji hira da yi ba? Ba ku ji irin hira da yi ba, ku ji irin tausayawa al'umma da yake yi ba?
Kowane hira da muka saurara ɗin nan wanda muka ji a gidan Wacce yake cewa zai koma gina mutane da kuma bishiyoyi.
Ita ce, ita ce. Ita ce, ita ce. Wallahi ni ko dai na raye, in dai na raye, wallahi injiniya Dr. Musa Kwankwaso zan zaɓa wallahi.
A ban ga laifinka ba fa.
Mutum mai kishin al'umma.
Ban ga laifinka ba.
Mai kishin talakawa. Ya ce ya kula da komai.
Na ji wannan maganar da
Wai baya kula da komai ba, shi za abin da ya riƙa shine gina al'umma da kuma bishiya. Kai ba mutumin Allah ba, wa zai maka irin wannan dan Allah?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi, wallahi sai ya zaɓe injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wallahi ba wanda ya tsaya hana ni duk garin nan.
Wai yanzu
Ai, na gani zama ne. A to ku za mu tafi da Allah.
Mu je mu ma kawai duk ba.